Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, masu bibiyan mu a kowane lokaci ta wannan kafa tamu ta channel ɗin Kwankwasiyya TV Live, muna yi muku fatan alkhairi da fatan Allah ya bar zumunci ya bar ƙauna. Sannan kuma yau shirin namu, kafin mu ɗora daga kan sharhi akan masana shari'a, alƙalai da lauyoyi, za mu ɗan yi tsokaci ne kaɗan akan irin dalilin da yasa ake yi mana wannan abun. Shine ba don komai ba sai don a taɗe madugun ɗariƙan Kwankwasiyya, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ba don komai sai idan irin farin jini da tarin masoya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore wannan mutum. Kamar yanzu yadda kuke gani, wannan wani ɗan ƙaramin taro akai suka ga jama'a dandazo irin haka. To wannan shine duk duniya yake tsorata, suke ganin wani abu zai iya faruwa. To ban san cewa ba a tsaye da Allah, abin da Allah ne ya kasance zai kasance. Sannan kuma bayan wannan dandazo da kuka gani, kun san duk suna yi ne saboda taron takara ta shekara ta 2027. Suna da yaƙini cewa Kwankwaso zai iya yin wani abu. Dalili da yasa nake faɗar wannan abin shine, ka duba duk da an ɓoye logon jam'iyyar mu a zaɓen da ya gabata, ka duba ƙoƙarin da muka yi. To alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wato idan Allah na son ka, zai nuni ya ce ko me kake so al'umma su zo, domin nafsi ya tabbatar Allah ya so ka zai umarci mala'iku su so ka, in mala'iku suka so ka al'umma za su so ka. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan mu na yanzu da aka tsayar mana, yake ƙanshin ɗan goma, domin me ya raɓi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidansa. To kuma abin da yake a gurin Kwankwaso mu shi muke gani a gurin Abba. Don haka al'umma suke dafifi domin sansa. Kuma shi isa su waɗannan maƙiya mahassada suke hassada akan wannan baiwa da Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya hore wannan bawa nasa. Sai dai kada su manta, har kullum muna jaddada musu, wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Babu wani ɗa wani mahaluki da ya sai tsayi da Allah ko sai ya hana Allah abin da Allah ya kaddara wa bawansa. Za mu kawo muku wani taro da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya je na gudanar da National Day, ranar ƙasa ta ƙasar Saudi Arabia. A sha kallo lafiya.
Your Excellencies, permit me, as I have the privilege on my part, to invite the Consul General of the Kingdom of Saudi Arabia in person of Khalil Ahmad Admawi.
صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان.
المهندس أبو كبير يوسف، حضرة المعالي
Khalid Ahmed Al-Admawi. Your Excellencies of Saudi Arabia, for the commemoration of their National Day today, the 23rd of September 2023, which is equivalent to the 8th of Rabiul Awal 1445 after Hijrah of our noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Happening within the heart of ancient city of Kano, at the great event center we have.
To masu bibiyan mu, kamar da yadda kuka ga yadda wannan taro aka ɗan lasa muku ka gani, kun ga bayan gama taron ma yadda al'umma suka taso suna dafifi, farin jini irin na Abba Kabir Yusuf. To wannan ba komai ba ne domin mutane suna gani. Jama'a, duniya fa ba makauniya bace, duk abin da kake yau ana ganin ka. Shi yasa har suka gayyace shi, sun yadda da shi, sun yadda da nasabarsa, sun yadda ba ɓarawo ba ne, sun yadda aiki ya zo. Sai kuma za mu matsa domin jin magana tarihi ya tuna mu tuna da abin da ya faru a baya, wani kalamai na tsohon gwamnanmu Madugu Uban Tafiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A yi kallo lafiya.
Kowa ya sani su ne ma annabi gwamna da fice gwamna ba su da aka kama su barayin ƙuri'a da 'yan sanda da komai, inda ƙasar nan da ma kunya Inda ƙasar nan da daraja da masu mutunci a shugabanni, wa'annan mutanen ma da na kai da wa'annan da za a sa, in ana maganar jama'a masu fito a gani. Da yawa daga cikinsu na tabbata a ƙasar da ake da daraja, su ma an ce da mukami ku zo ku karɓa, ba su karɓa. Su ma kuma ba za su ma su je su ce suna so ba. Amma a Najeriya komai sai a tafi aje ai. Yanzu muna
Tabbas maganar ka haka take, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Waɗannan mutanen idan a ƙasashen da aka ci gaba ne, wallahi billahi, wallahi billahi, tsatsa-tsatsansu ma ba za su yi mulki ba, kuma sun bar wa kansu abin magana domin sun janyo wa kansu daga sun gado wa kansu wani baƙin jini. Sannan kuma ina tabbata na yi imani yanzu suna nan a rufe a duk ƙasar da suke a duniya. To Allah ya kyauta, Najeriya ce ƙasar tamu. Sai kuma magana ta hira da wata tasha ta yi da Injiniya Buba Galadima, a shi sauraro lafiya, amma ita wannan hira ta kasance ne da harshen Turanci.
So do you have faith in the higher court? Do you have faith that this verdict will be overturned, that indeed justice will be served, since you believe there's been a miscarriage of justice?
It's left for them. The judiciary should do a self-examination and look at its former officers, retired justices, who had done a miscarriage of justice from the last 20 years, I mean, from 1999 to today. What is their health condition? How those of them who died, how did they die? They should do a self-examination to see that God is not asleep. You as a man can do what you want to do, but God is waiting for you at the corner.
Out of the
So doing justice is they have sworn to dispense justice without fear or favor. We would want to see that apparently happen. Abba Kabir Yusuf has been elected by the people of Kano overwhelmingly. So the judiciary should allow him to be, irrespective of the pressure we know those who are eyeing 2027 are doing. And they want to get, you see, the whole issue is not about Abba Kabir Yusuf. The whole issue is about Senator Rabiu Musa Kwankwaso, whose votes they have suppressed across the country. And they fear that in 2027, if he has an oxygen of a government like Kano, because the last time in 2019, they said Kano is too important to be left in the hands of opposition. So is that dogma that they are still carrying ahead to the future? So if you want to deal with Kwankwaso, take Kwankwaso as an individual and deal with him. If you don't like Galadima, waylay him and shoot him in one corner. Don't carry their cross and put on the shoulders of innocent citizens like Abba Kabir Yusuf.
Allah sarki, maganar dai kusan wadda na yi a baya ce, duk ana yi ne domin a tada Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin duba da yadda ƙuri'u suka wadata a zaɓensa. Mun ce sun wadata ba don yawan namba ba, a'a, sai dan babu wata jiha a Najeriya da ba a zaɓi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. In za ka duba da wasu shugabanni takara da suka yi a baya, jihohi majority ba su da ƙuri'a ko ɗaya, ko ɗigo ba su da ita, amma shi Allah ya hore masa ya samu wannan abun, shi isa ake taɗi shi. Inda kuma a ƙarshe Buba Galadima ya sake yin kira ga su alƙalai da su kasance su yi adalci, domin sai yake gaya musu sai sun rantsuwa da Alƙur'ani misali ko Bible, ya kai rantsuwa akan da abin da kai da shi kake bautawa, kake bauta, za ka yi rantsuwa da Allah in kai musulmi ne, ka ce za ka yi adalci ba tare da tsoro ko kuma yi wa wani alfarma ba. To saɓanin abin da muka kalla a shari'ar jihar Kano. To in kai wannan abin sai yake kawo wani misali, ya ce ka duba daga kan shekara ta 1999 zuwa yau, alƙalai nawa ne suka yi ritaya, ka duba yaya lafiyarsu take a yanzu, in kuma sun mutu a wani hali suka mutu, domin irin yadda suka yi wasa suka yi sakaci da haƙƙin al'umma, ka duba a wani hali suke yanzu. To shi yana musu tuni ne, ko in ce yana musu hannunka mai sanda ne, domin su sama cikin shiri. In ka yi wasa da damar da Allah ya baka, to Allah yana nan a madakata yana jiranka, za ku haɗu da shi, kuma Allah ba abokin wasan kowa ba ne.
Duka duka a nan za mu naɗi wannan tabarmar shirin tamu. Kafin an jima mu haɗu a cikin kawo muku sharhi kai tsaye daga cikin kan shari'ar da ta gudana daga bakin masana. Duka duka a nan muke ƙoƙarin naɗe tabarmar shirin tamu, sai an jima idan Allah ya sake tada mu da ku. Sai ni da na gabatar da shirin, Abubakar Mai Jama'a, muna godiya, muna yi wa Allah godiya, kuma Allah ya ƙara tabbatar mana da nasarar mu, ya bayyana gaskiya inda take kamar yadda muka fara ganin gaskiyar ta fara wadata. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa. Mun gode.